الله أكبر، الله أكبر. وحده لا شريك له. صلى الله تعالى عليه وسلم. صلى الله تعالى عليه وسلم. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله.
Allah ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mana juma'a mai albarka. Da fatan alkhairin da ke cikinta Allah subhanahu wa ta'ala ya sada mu da shi. Dukkanin sharri da ke cikinta Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga gare shi. Iyayenmu, kakanninmu, malamanmu, sauran magabatanmu, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu, ya musu rahama. In ta mu tabo, Allah ya sa mu cika da imani, mu tashi da imani, alfarman manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Bukatun mu na alkhairi, Allah ka biya. Kowa da wasu alkhairi, Allah ka biya. Dukkanin mai damuwa, Allah shi yaye. Alfarman manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Sannan kuma muna amfani da dama mu miƙa ta'aziyyar mu ga mutanen Autanawa bisa rashin babban limamin Autanawa, Imam Malam Shehu, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwarsa ranar Asabar, aka yi jana'izarsa ran Lahadi. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa, ya masa rahama. Hidima da yawa addini, Allah subhanahu wa ta'ala ya masa kyakkyawan sakamako da gidan aljannar Firdausi, alfarman manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Kulegiran musulmi, Allah ta'ala ya gafarta mana baki ɗaya, alfarman manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Kuma ƴan uwa, huɗubar tamu ta kusa da kamar haka, kamar yadda aka sani, yau ne 12 ga watan Rabi'ul Awwal, ranar da aka haifi fiyayyen halitta, annabin rahama, manzon tsira, annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko sa da shari'a da kuma addini na gaskiya, shine addinin musulunci. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka addinin musulunci akan dukkanin addinai, ko da kafirai da mushrikai ba sa so. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko sa zuwa ga dukkanin mutanen duniya, ya zama mai bishara a gare su da wanda suka yi imani da Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam da gidan aljanna, ya kuma gargaɗi wanda suka ainihin kafircewa Allah da manzansa da ainihin gidan wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi mai kira ne zuwa ga addinin Allah da izinin Allah, sannan kuma shi wata fitila ce mai haske domin mu imani da Allah da manzansa, sannan kuma mu ainihin girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu daraja shi, sannan kuma mu tsarkake Allah ta'ala safiya da yammaci. Ɗan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance shine shugaban dukkanin annabawa, sannan kuma shine shugaban dukkanin manzannai, shine mafifici na farko, shine kuma ainihin mafificin na ƙarshe. Ɗan uwa, lalle mu girmama wannan rana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ranar da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce ainihin mafi alkhairin zamani, sannan kuma ita ce mafi ɗaukakar duk wata rana ta murna da farin ciki. Ranar da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam rana ce da musulunci yake cikin farin ciki da ɗaukaka, addinin kafirci kuwa ina cikin gurɓata da kaskanci da kuma taɓewa. Ranar da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam rana ce da ranar ainihin arifai take haskaka ga dukkanin halittu saboda bayyanar shari'a shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗan uwa, lallai mun tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mafi alkhairin dukkanin halittun Allah subhanahu wataala.
Lalle Allah subhanahu wataala ya ɗauka ainihin darajar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Yan uwa, lalle mu sani son Annabi sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da imani da shi da bin sunnarsa da yi masa biyayya cikin abin da ya umarce mu da ainihin nisantar abin da ya hane mu, lalle wajibi ne akan dukkanin wani musulmi, namiji ko mace. Sai da faɗin Allah subhanahu wataala, Allah subhanahu wataala yana cewa lallai kyakkyawan abin koyi a gare ku ya kasance daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sannan kuma ta yana cewa duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi, to ku riƙe shi, ku yi aiki da shi. Abin kuma da ya hane ku daga gare shi, to lallai ku hannu. Yan uwa, lallai imanin bawa baya tabbata, baya ingantuwa, baya cika har sai ya yi imani da manzancin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Yan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kyawun ɗabi'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa ilimi, ya fi kowa tsantseni, ya fi kowa gudun duniya, ya fi kowa karamci, ya fi kowa adalci, ya fi kowa haƙuri, ya fi kowa kamewa sallallahu alaihi wasallam, ya fi kowa kyauta, ya fi kowa riƙon alƙawari, ya fi kowa gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya kwana da dinari ɗaya ko dirhami a tare da shi face Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sadaukar da wannan dinari ko kuma wannan ainihin azurfa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a tambaye shi wani abu face ya ba da wani abu, matuƙar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wani abu. Dan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai imanin ɗayan ku baya cika har sai ya so ni fiye da inda yake son kansa da dukiyarsa da ƴaƴayensa da iyayensa da dukkanin mutanen duniya baki ɗaya. Allah subhanahu wataala yana cewa lalle ka faɗa musu in ya kasance a iyayenku da ƴaƴayenku da ƴan uwanku da matayenku da danginku da dukiyar da kuka ainihin tara da kasuwancin da kuke yi ko fataucinku wanda kuke tsoron ainihin yankewarsa, da gidajenku wanda kuka ainihin amintar su kuke san su, idan kun fi son su fiye da Allah da manzansa da kuma yin jihadi domin ɗauka addinin Allah, to lallai ku saurare har al'amuran Allah ya zo muku na azabtarwa. Allah subhanahu wataala baya shirya mutane wanda suke fasikai. Allah subhanahu wataala yana ce mana lallai ka faɗa musu da ainihin falalar Allah subhanahu wataala da rahamarsa, saboda wannan abubuwa guda biyu, to lallai ku yi murna, ku yi farin ciki. Shi ya fi alkhairi fiye da abin da duka ainihin ku ainihin tattara na ainihin gidan duniya. ‘Yan uwa, to wane ne rahama Allah subhanahu wataala? Ai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam shine rahama Allah. Saboda faɗa Allah subhanahu wataala ina cewa lallai ya Rasulullah, ba mu aiko ka ba sai dan ka zamanto rahama ga dukkanin halittun duniya. Allah ta'ala yana cewa saboda girmama ainihin matsayin manzon sallallahu alaihi wasallam yake cewa lallai mun yi alƙawari da annabawa su 120,000 da 24,000 akan cewa idan suka riski Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin za su yi imani da shi kuma za su ainihin taimake sa? Annabawa suka tabbatar da wannan, suka tabbatar cewa lallai idan suka riski Annabi sallallahu alaihi wasallam za su yi imani da shi, sannan kuma za su ainihin taimake shi. Allah ta'ala ce to lallai ku shaida, ni ma na shaida, ina daga cikin masu shaida. Amma ku sani fa duk wanda ya juya baya a cikin ku, to lallai Allah subhanahu wata'ala ina daga cikin mutane fasikai. Yan uwa, wannan fa annabawa Allah ta'ala yake faɗawa wannan kalma, idan suka juya Annabi sallallahu alaihi wasallam baya, ba su taimake shi ba, ba su yi imani da shi ba, ba su bi ainihin sunnarsa ba, suna cikin mutane fasikai. To ina kuma ga mu, ina ga mu? Allah ta'ala ya samu dace. Duba da yanayin gari, insha Allah ta'ala ba za mu tsawaita ba. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon koyi da ɗabi'u kyawawa na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya. Alfarma sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Alhamdulillah.
الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون ولو كره الكافرون. هو الذي أرسله كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد الفاتح الخاتم، سيد الأنبياء والمرسلين وأفضل الأولين والآخرين ورسول رب العالمين، وعلى آله وأصحابه الأبرار ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله رب العالمين. أيها الناس، أيها الناس، أيها الناس، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله. فهذا يوم 12 من ربيع أول، فيه ولد النبي صلى الله عليه وسلم. أقرن بمولده الكريم، فيومه عين الزمان وأشرف الأعياد، يوم به الإسلام في فرح وفي قرف، ودين الكفر في أنقاد. يوم به شمس المعارف أشرقت للكائنات بمظهر الإرشاد، فأيقن أنه خير البرايا وأن الله قد أعلى علاه. عباد الله، واعلموا أن حب رسول الله صلى الله عليه وسلم والإيمان به واتباع سنته وطاعته فيما يأمر به واجتناب ما ينهى عنه واعتقاد أنه خاتم النبيين وسيد المرسلين واجب على كل المسلمين والمسلمات، لقوله تعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. عباد الله، لا يصح إيمان عبد حتى يؤمن برسالته وأنها عامة للناس أجمعين. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أعلم الناس وأروع الناس وأزهد الناس وأكرم الناس وأعدل الناس وأحلم الناس وأعف الناس وأسخى الناس وأحد الناس وأحق الناس. لا يبيت عنده درهم ولا دينار ولا يسأل شيئا إلا أعطاه. قال صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين. وقال الله تعالى: قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. عباد الله، من هو رحمة الله؟ هو النبي صلى الله عليه وسلم، لقوله تعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
قال الله تعالى تكريما للنبي صلى الله عليه وسلم: وإذا أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟ قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. وقال تعالى: من يطع الرسول فقد أطاع الله. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأولاده وأزواجه وذريته وأهل بيته وأنصاره وأشيائه ومحبيه وأمته وعلينا معهم أجمعين يا أرحم الراحمين. عباد الله، وقوموا إلى الصلاة.